Ayyana a matsayin wanda ya nasarar korafan zaɓe da ma ta ɗaukaka ƙara ta ayyana a matsayin wanda ya nasarar lashe zaɓe Excellency Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wato dai Honorable Khalid Ahmad na faɗa. Faɗi yake jagororin ɗariƙar Kwankwasiyyar matakin Kano akwai buƙatar su daina ɗaure mabiyansu da igiyar zato, kuma har yau har magajin gobe yana nan akan bakarsa irin tsayuwa ta daka na cewar ko da ma dai an tafi kotun kolin tarayyar Najeriya, Gawuna gara babu tantama ballantana ta babar cewar kotun kolin su za ta ayyana a matsayin waɗanda suka yi nasarar lashe zaɓen.
Su ƙananan idan suka ɗauki abun ba a kuskure ba, su manyan sun san cewa kuskure aka yi. Dukansu sun kori ƙarar. Sannan wanda ya karanta shi wannan judgment, babban alƙalin, ana aka ringa samun tuƙa da warwara ɗin. To amma manyan jam'iyyar NNPP su sun riga da sun san cewa wannan matsala ce. Alƙalai duka biyu sun haɗu sun kori ƙara. Shi babban ya ɗanyi tuƙa da warwara. To da haka su ya kamata su fahimtar da magoya bayansu, ba kuma su za su ringa ƙara ruɗar da magoya bayan ba. Kamar yadda nake faɗa kullum, wallahi babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Ku fito ku faɗa musu gaskiya, sau ga Allah ya taimake ku. Amma ina mai ƙara tabbatarwa, wa billahi allazi la ilaha illa huwa la ya'lamul ghaibu illa Allah. Amma na rantse da zatin Allah, Gawuna Garo, wallahi tallahi su za a rantsar a kujerar gwamna da mataimakin gwamna.
A dai kan wannan dambarwa ta igiyar zato da SA na faɗa ke zargin jagororin Kwankwasiyar da ɗaure mabiya na su. A karo na gaba faɗi yake yi yana ma cike da mamakin yadda 'ya'yan Kwankwasiyar ke zargin yi musu rashin adalci, duk da kuwa hali irin na jalala da ma kuma ɗimuwa da suka sanya wasu daga cikin al'ummar Kanan na basu ji ba basu gani ba, musamman a dangane da batun rusau ɗin da suka yi. A don haka fata ɗaya kurum zai yi wa gwamnan jihar Kanan a gaban kotun koli na tsallake siraɗin hana shi takara ma ɗungurungun.
Yan Kwankwasiya ne suka fi kowa bani mamaki. Wayan Kwankwasiya ne suke fitowa suna cewa ba a musu adalci ba. Yan Kwankwasiya ne suke fitowa suna cewa an zalunce su. Yan Kwankwasiya ne suke fitowa suna maganan cewa wai mutane ba mutanen arziki ba ne, ba mutanen mutunci da daraja ba ne. Wannan ko duk abin da suke riga ya riga da ya tattara ya haɗu a gaban su. Mutanen da ba sa ganin kima da daraja da martaba na iyayensu in ba dan Musa ba. Sannan ko ka duba irin yadda kuka yi rushe-rushe, aka karya wasu, wasu sanadiyan haka suka mutu, wasu sanadiyan haka an raba su da kasuwarsu, wasu sanadiyan haka sun ɗimauce sun haukace, wasu sanadiyan hakan yau sun zamto waɗanda tamkar ba su taɓa riƙe kuɗi ba. A rusa mutane filaye, shaguna, gidaje. Sannan wai yanzu kuma a zo ana wai ba a mana adalci. Da Allah a rage son kai, a rage son kai. Sannan kuma mu ringa duba Allah. Su waɗanda aka karya su, aka riba su da dukiyarsu, aka zalunce su, aka cutar da su, su kuma waɗannan su ba 'yan adam bane? Ko kuma hakan daidai kuka yi? Ku lalata dukiya, ku tozartar da dukiya. Yau abin alfahari ne a arewa, muna alfahari da Kano, saboda Kano ita ce mahaɗan komai, saboda Kano ita ce tushen arziki. Ko ina ta gabar, yamma, kudu, arewa, babu inda ba a fitowa ana zuwa sai iya a Kano. A je kuma a je wasu wurare a ci riba da wannan. Duk mutumin da zai kawo mana cikas akan wannan ba za mu yafe masa ba. Sannan kuma ina kira ga 'yan Kwankwasiya, ku daina maganin cewa an zalunce ku, ba a muku adalci. Kun fara da zalunci, kun fara da rashin adalci, kun tozarta bayan Allah, kun walakantar da bayan Allah. Ko don wannan